Yadda manzon Allah yake da su. An gane ko? Saka shi yasa tarbiyya ta musulunci zaman lafiya, babu ta'addanci a addinin musulunci. A ka'idar tarbiyyar musulmi, in ka ji wani abu ya faru, zaka ce anya ko wannan musulmi ne wanda ya san sunnar Manzon Allah? Domin kullum musulunci yana koya maka me? Summiyal islamu islaman lime li adabul fitina, saboda babu rigima, babu wani babi da za a ce yau ga ka je ka karanta babuka sun kai nawa, ba za ka taba ji an ce yau annabi yana koyar da zagi ba. A yana koyar da nau'in yadda za ka ɗau fansa, yana koyar da yadda in an maka ashar ka ninninka tan an ma kan kara ka yi me kai na itace. Duk wannan karin magana ne na Hausa kuma na maguzanci. Amma tsantsar tarbiyyar musulunci shine ku yi haƙuri. Ya yi wallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu. Wannan shine da'awan musulunci. Inna Allaha ma'a me ma sabirin. Ayi haƙuri, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Ko ina ana ciya ka yi haƙuri ne. Ba inda musulunci zai ziga ka. Yan guraren da aka ce kawai ka miƙe, gurare ne yan kaɗan, kamar an taɓa manzan Allah sai ka tsaya tsayin daka sai inda ƙarfin ka ya ƙare. In aka taɓa janibin Allah, sai inda ƙarfin ka ya ƙare. In aka taɓa Alƙur'ani, sai inda ƙarfin ka ya ƙare. In an taɓa sahabban manzan Allah, ba zama lafiya. Amma ba irin faɗan 'yan Najeriya ba. In ka ga ana faɗa, to ba annabi aka taɓa ba, an taɓa manyan mutane masu daraja guda biyu ne na jikin 1000 ko na ina. Yanzu a kan ₦10 ko ₦5 sai ga saurayi ya zage yana da kuwa, haƙƙinsa ne. Amma akan a taɓa manzan Allah ya tsaya ya nuna bai yadda ba, yana da matuƙar wahala. An fahimta ko? Saboda lalle ne musulmi ya bada kariya ga waɗannan abubuwa ɗin. Allah ka dora mu akan.